Wallahi mijinki yana sama da ke. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما
Haka.
أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Yayi haka. Allah ya ce maza su ne suke tsaye akan ku. Imam Ibn Kasir ƙarƙashin wannan aya ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza wajat. Don Allah ku koma tafsirin nan ku duba. A ƙarƙashin tafsirin ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne suke tsaye, su ne suke sama, su ne suke jagorori akan mata. Haka Allah ya rubuta, ko bature baya so, haka Allah ya kaddara, ko Yahudawa ba sa so, haka Allah ya hukunta, ko da 'yan women rights ba sa so. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Ku duba adalcin Ubangiji, ku duba adalcin Qur'ani, sai ce saboda abin da ya fifita na sashin sa akan sashi. Na'am, akwai inda mace ta fi namiji, na'am, akwai inda namiji ya fi mace. Wannan haka yake. Inna sa'yakum la shatta, haka Qur'ani ya faɗa. Imam Ibn Kathir ya ce ma'anar da abin da Allah yake nufi, huwa sayyiduha, mijinki shine shugabanki, wa ra'isuha, jagora, ra'is, sayyid, ra'is, wa mu'addibuha, mai ladabtar da ita idza wajat, in ta kauce. Ashe namiji yana ladabtar da matarsa, hanyoyin ladabtarwa da yawa. Amma annabi ya gaya mana ko dukan mace mutum ya karya kuskure ya mata dukan da zai kumbura mata jiki, kar ya yadda ya fasa mata jiki, kar ya yadda ya karya mata kashi, kar ya yi kaza. Kuma idan zai duka wal yajtani bil wajha, duka gaba ɗaya mutum in zai duka kar ya doki fuskan mutum, tana da daraja da ɗaukaka. Shine mai ladabtar da ke yankin kauci. To an ce shugabanki ne, an ce jagoranki ne, to ba dole ki mai da'a ba. Ku yanzu mazan ba sa muku da'a, ba fita suke su nemo muku ba, su muku da'a ba. In hijabin ke kare ba shi yake kawo ba, bai miki da'a ba. In abincin ke kare ba shi yake kawo, bai miki da'a ba. In kika ce kina son ganin sa ba yana zuwa ba shi ya miki da'a ba. In kika ce yara su yi kaza ba shi yake miki da'a ba. Ha, da'a nawa mazajen ku suke yi? Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Irin yadda kuke da nauyi akan mazajen ku, haka mazajen ku suke da nauyi akan ku. Da haka babu aibu, babu matsala dan mijinki ya baki umarni aikata ki aikata. Matar kirki, matar ƙwarai, matar albarka, matar alheri, ko yar gidan wace ce ita, kuma komin matsayinta komin darajarta, ita ce mai yi wa miji biyayya. Kuma wallahi mijinki yana sama kina ƙasa. Haka addinin yake, haka musulunci yake. Zaman lafiyanki shine ki wannan dan ki dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Amma me yasa ake hana ku fita kuna fita? Daga cikin ku fa akwai wanda tana fita unguwa ba ta gaya miji. Wai wani ya fita ya dawo ya zo gida ya ga an kule gida, ya ɗauki waya ya kira ta, kina ina? Ta ce sai dai na dawo zaka ji bayani. Bai san inda ta tafi wallahi, bata gaya masa ba. Da yawan ku akwai wanda ba ku, akwai wanda kuma sai sun fita sun je sun dawo sai su gaya mashi. Yanzu wannan an bi umarnin miji? Ba Qur'ani ya ce wa karna fi buyutikunna ba?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Haka.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah ya ce ku tabbata, ku zauna a gidajenku. Malamai sun yi fassara tun daga cikin sahabbai, har tabi'ai, har tabi'i tabi'in, sauran malaman tafsiri akan ma'anan wa karna fi buyutikunna, uskunna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku, ku daina fita tabarrujal jahiliyatul ula. Me fitar tabarruji? Fita da tsiraici fitar tabarruji ne. Me fitar tabarruji? Fita babu izinin miji, fita ne na tabarruji. Me fitar tabarruji? Fita da caba kwalliya da ado, wanda bai halatta ki nuna adonki ga wani ba in ba mai gidanki ba.
Sai yan uwanki mata su su kadai. Allah ya ce kar ku yi tabarruji. Ibn Abbas ya ce ku zauna a gidajenku. Sahabbai suka ce kanatin nisa'u, mata sun kasance a zamanin manzon Allah ba sa fita daga gidajensu illa li haja, sai da wata buƙata. Dan Allah haka kike hajiya? Dan Allah sai da buƙata kike fita, ko ku kaza ce ke sarkin yawo? Ba kya zama, kamar allura aka soka miki, kullum kina waje. Allah ya rufa miki asiri, Allah ya kimanta ki, Allah ya daraja ki, ya ce ki zauna a gida a inuwa, a kunna miki fanka, a baki wuta, a baki abinci da safe da rana da daddare, a kula da lafiyarki, a miki, a miki, a miki. Idan buƙatar fita ta kama, tambayi mai gidanki, ina so zan je kaza. Shine da'a, shine biyayya. Kiwa mijinki da'a a maganganun yau da gobe, kiwa mijinki da'a in ya hana ki hannu, kiwa mijinki da'a a shimfiɗa in ya neme ki, ki biya masa buƙata in kina da hali, idan kina da iko. Amma yau abin da maza suke damuwa da shi akan ku, kuna da matsalar biyayya, kuna da matsalar da'a. Wani ya ce wallahi malam ba zan ɓoye maka ba, ni dai na sani ban isa na cewa matata ta yi ta yi ba, kuma ban isa na ce ta bari ta bari ba. Na riga na ɗauki tsammani ba za ta bi ni ba. Ya zan yi da ita? Ba ta mini da'a, ba ta biyayya gare ni. In na hana ba ta hannuwa, in na ce a yi ba ta yi, in na ajiye kara tana tsallakawa. To wannan shine damuwar ku. Shi yasa wasu daga cikin ku azabar da ake musu a cikin gidajensu ya isa. Akwai namiji mugu, kin san mugu? In baki ba shi ma bai zai yi ba. Ba kina saba masa ba, to wallahi shi ma sai ya saba miki. To ki yi da'a, ki yi biyayya, ki huta. Idan kika yi da'a kika yi biyayya ɗin nan, kin bi Allah, kin bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin zama almajirar Aisha, almajirar Fatima, almajirar Hafsa, almajirar Nana Zainab. Za ku haɗu a gidan aljanna kuna gaida juna, saboda kin yi wa miji da'a. Aljanna ku tana ƙarƙashin ƙafafuwan mijinku. Ku daina lura, ku daina damuwa da wakilan Yahudawa da maƙiya Allah da suke muku baƙin cikin ni'imar da kuke ciki yau a gidajenku na aure. Mu mun sani wannan wa'azin da ake yi na cewa ku yi wa mazajen ku da'a, ku yi musu biyayya, akwai tsinannu marasa albarka, tambatsatsu, watsatsu a cikin maza, a cikin mata, wanda suna nan a cikin wayoyinku, suna nan suna kuna kallon su a Facebook, a TikTok, a WhatsApp, a Instagram, Telegram, suna rugurguje abin da malaman addini suke koya muku. Yauke za ki zo ki zauna, ke baiwa ce, namiji ya sa ki yau, ya ce ki yi kaza, ya ce ki yi kaza, akan me, da wani dalili? Cutar mata, an zalunce su. Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya da musulma ce ta ridda, tana da shafi, tana yada sharri, tana hana mata zaman aure, tana cewa wai tana nemar wa mata yanci, tana koya wa mata tsageranci, tana koya wa mata rashin kunya, tana nuna cewa an cuci mata, an zalunce su, in ya miki ki masa, in ya miki ki masa, in ya bata miki ki bata masa, ba yadda ba, cutarwa ne. Akwai waɗanda suke cewa auren ma zalunci. Akwai yarinya musulma da ta fito a Facebook ta ɗauki hoton kanta ta bayyana tsiraicinta, ta ce me ke cikin aure in ban da bala'i, me ke cikin aure in ban da wahala, me ke cikin aure, ni ba ni ba aure kuma zan yi rayuwata. Kar ki ga comment ɗin da aka yi mata, waɗanda suke goyon bayanta, kowa sai ta kawo matsalar ta ta gidan aure, ta ce wallahi gaskiya ka faɗa. Da haka yanzu akwai matan da tunaninsu shine ba za ma su yi aure ba. To yaya za su yi da buƙatar su na ɗan adam? Akwai hanyoyi dubun dubata, miliyoyin hanyoyi na biyan buƙatar ɗan adam. Ta ce ba dai sha'awa ba ne, ɗauke sha'awa ba ne, ai akwai hanya kaza, akwai hanya kaza, akwai hanya kaza. Yanzu abin da mata suke su auri junansu mata, wai shi ya fi musu alkhairi su yi auren maɗigo, su nemi kansu da kansu, shi ya fi musu alkhairi akan su je su yi aure. Wannan abun ya zama bala'i. Yanzu ana tallata muku harkar maɗigo a gidajen yini. Akwai wakilan Yahudawa marasa albarka, ‘yan uwanku mata, su shigo gidan yini da hijabi, su shigo wani lokacin da niƙabi, suna tallata muku neman mata a junanku. A koya miki ya zaki amfana da uwarki mace.
A koya miki ya za ki iya tsayawa ki rabu da miji, ki ƙaurace masa wata 5, wata 6, baki damu da komai ba. An koya miki hanyar da za ki biya wa kanki buƙata. Ki shiga cikin fushin Allah, ki azabtar da mijinki. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina kallon waɗannan mata. Wasu ba hijabi suke sawa, wai su wa'azi suke yi. Sun ɓadda kama, suna koya muku rashin kunya, suna koya muku saɓa wa Qur'ani, suna koya muku saɓa wa hadisi. Na ga wani shi ma da gemunsa da komai, ɗan boko ne kurin, ya shiga wai shi yana neman mata yanci. Duk abin da Qur'ani ya ce mata su yi maza, wallahi rushe shi suke yi. Yaya za ku yi albarka kuna sauraron waɗannan mutane? Wani wa'azi fa na je a wata jiha cikin manyan jihohin Najeriya, manyan matan mutane ne aka tara mana. Tambayar farko da matan nan suka aiko min, malam muna so ka ba mu aya ko ka ba mu hadisi da ya ce wai in garin Allah ya waye wai mace wai sai ta gaida mijinta. Tana so ta ji a ina aka ce a gaida miji. Akwai wata wata ta min fatawa, ta ce ita ba harkar aure ne ya dame ta ba. Yanzu malam wallahi wannan ni da ita. Yanzu malam dan Allah sai na yi mai abinci da safe, in daina bacci na in kama mai abinci. Yanzu malam in zo in shiga kicin in ji in dafa mai, ni zan masa kaza, ni zan masa kaza. Akwai aya, akwai hadisi. Wannan yarinya ce karama yar shekara 10, an mata barbara, an sa mata ra'ayi. Na ce sai ki bari ki nemi mijin da ba zai, wato zai ƙyale kiki rayuwa da shi a haka. Amma in dai zaki auri namiji a sunna a shari'a sai kin yi hidima. Kin kai Fatima? Ta ce bata kai ba. Na ce to Fatima tana nika a gidan Aliyu har hannunta yana kanta. Kin kai na Asma'u, yar uwan na Aisha matar Abdullahi bin Zubair? Ta ce bata kai ba. Na ce to tana fita daji ta yi harawa wa dabbar dokin mijinta, tana share kashin dokin mijinta, ta ɗebi taki ta kai gefe da zai ta tara. Kin kai ta? Kin kai na Khadija ta yi wa mijinta hidima. Kin kai na Fatima, kin kai na Hafsa, kin kai, sun bi mazajensu, sun zauna lafiya, Allah ya musu albarka, ana buga misali da su. Waɗannan matan turawa da kuke koyi da su, da 'yan boko marasa addini da suke koya muku wai zaman yanci, wai kaurace miji, wai gudun miji, wai baran bi miji ba, wai ba zan masa da'a ba, ba abin da za ku kare sai wahala, ku yi rayuwar zawarci. Duk wanda ya ji yadda rayuwarki ta kare, zancen ki ya kare, saboda kin bar mijinki, aurenki ya mutu saboda ba kya biyayya, ba ki da da'a. Ku bi mazajen ku, ku zauna lafiya, ku samu alheri, ku samu jin daɗi, kamar yadda su ma mazajen ku aka ce su bi ku su muku da'a. Abu na ƙarshe shine annabi ya ce idan miji baya nan tana kare interest ɗin miji, tana kare miji. Wai me wannan magana take nufi? Tana da faɗi amma bari in taƙaice ta. Matar kirki, matar ƙwarai ita ce matar amana. Matar amana, ki sani cewa daga ranar da aka ɗaura aurenki a masallaci ko a ƙarƙashin bishiyar gidanku, kin zama matar wani. Haramun ne ke ga wane da wane da wane. Bai halatta ba ki rinka hira ta jin daɗi da wani mijin da ba naki ba. Bai halatta ki rinka tura text message ta jin daɗi da wani miji ba naki ba. Wallahi mata, ku gaya wa kanku gaskiya. Allah ya sani muna gaya muku gaskiya, kuma muna ƙaunar ku, kuma muna neman muku ƴancin ku a wajen mazajen ku, amma kuma a cikin ku akwai marasa kirki, akwai ɓata gari. Tana zaman aure amma tana da wani mijin bayan mijinta. Ni ɗin nan an yi min fatawa a gidan rediyo, shin malam ya halatta mace ta riƙi miji guda biyu? Nace ban gane ba. Tace ita mijinta biyu ne, bayan mijinta na sunna akwai wani mijinta tana alaƙa da shi. Abinda wancan yake mata, wannan ma shi yake mata. Ta haɗa ‘ya'ya, ta cakuɗa maniyin ɗan wane da ɗan wane a cikin gida, shi kuma mutum dai an bashi yana ta kula da su bai sani ba. Daga cikin ku akwai masu bugawa maza waya, tsofaffin samarin su don su kwantar musu da hankali. Daga cikin ku mata akwai masu bidiyo call da mazajen da ba nasu ba. Kuna da bestie daga best, kuna da boyfriend abokina. Ki ga mace tsofai tsofai katuwa da ita da 'ya'ya da komai, wata tana da wani yaro saurayi wai boyfriend ɗinta shine yake ɗauke mata kewa. In ta shiga damuwa shi za ta kira ya gaya mata magana ta soyayya. Ku yi ta tura alamar love ga mazajen da ba naku ba. Ku yi ta kwalliya kuna ɗaukan hotonku kuna nuna wa mazajen da ba naku ba. Wallahi ko shekaran jiya ina daɗa maimaita muku, akwai wacce ta kira ni ta ce ita ba za ta ɓoye ba, Allah ya sani tana soyayya da wani wanda ba mijinta ba. Na ce kamar ya soyayya? Ta ce wallahi malam ina mutuwar sansa. Baki da aure? Ta ce wallahi da aure na. An rasa ci ne? Ta ce babu. An rasa sha ne? Ta ce komai akwai. To me yafi mijinki? Ta ce wallahi ba abin da yafi mijina da shi. Ta ce in na ga mijina, in na tuno abin da nake yi da wancan mutumin sai in tausaya mijina. Amma wai saboda ta rena min hankali a haka ba, wai tana neman in bata wata fatawa mai sassauci akan wannan abin da take, saboda rashin mutunci, rashin kirki. Na ce yar wuta ce ke, wallahi kika bari kika mutu a wannan, insha Allahu alƙawarin Allah sai kin shiga wuta. Kin zama mai cin amana, kina alaka da wani miji ba naki ba. Har bidiyo call wani ya kama matarsa tana yi, ta caɓa kwalliya da ado, yana can yana kwance da daddare, yana numfashi yana munshari, ha ha. Ta yi kwalliya, ta kunna wutar falo, ta kwanta a tirisita, ta fidda duk abin sha'awan jikinta, tana bidiyo call tana haska wani suna hira ƙarfe 3 dare. Ya zo ya kama ta, ya ɗauka aljanu ne suke hira, ashe matarsa ce take hira da wani. Wani ya zo yana kwance da matarsa ba a mayafi ne saboda ta rena shi, sai da ta bari ya yi bacci, sai yake ganin haske a gefen ta, shi bai kula ba. Wai sai ya ce wai kai matarsa nan fa tana da karama, tana da wani walittaka. Ya ce shi kullum ya kwanta da ita, in ya duba gefenta sai ya ga wani haske kamar fitila, yana ta girmama ta. A ya aka yi, ya aka yi? Ya tambayi wani malami. Malami ce to shi dai bai ci karo da irin wannan karatu ba, a ce mace ta kwanta a rinka ganin haske ta ɓangaren ta. Ya ce kaɗan daɗa bincika. Wata rana da ya kwanta da ita da ya ga hasken da ya leƙa, billahi azim wajen ƙarfe 3 ashe chatin take yi da maza, yana bayan ta fa, ga wayar ta fa, saboda tsabar renin hankali da rashin mutunci. Ashe malam chatin take yi da maza cikin dare a gado ɗaya da mijinta. Yaya za ki samu albarka a rayuwarki? Ba na muku maganar zina da direbobi. Zina, ki nemi direbanki don wulaƙanci. Kai, akwai matar da aka kama ta tana soyayya da ɗan mijinta, ɗan kishiyarta, soyayya, ta tura masa lob, ya turo mata lob. Kuma da ƙarshe duk lokacin da za ta je unguwa sai ta ce wa mai gidanta ita fa ba ta son direba wane ya rinka ɗaukanta saboda ba ta jin daɗin mu'amala da shi, wane nake so ya rinka kai ni. Ashe hira suke yi. Yaro mayaudari, yaro maha'inci, yaro maciyin amana, yana hira da matar babansa. Daga ƙarshe dai abin da ya ba daɗi kawai. Yanzu wannan ba cin amana ba ne? Ku yi ƙoƙari ku gyara. Idan ɓera yana sata, daddawa ma tana da wari. Wannan shimfiɗa ne na muku. Akwai ɗan uwa babban malamin mu Sheikh Kabiru Haruna Gombe zai zo ya ci gaba da fashin baki da bayanin abubuwan da duk ban faɗa ba. Allah dai muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku zama matan aljanna, mazajen ku zama na aljanna, marasa aure cikin ku Allah ba su mazan aure na ƙwarai, masu auren Allah ya riƙe musu mazajen su, zawarawan cikin ku Allah ya aurar da su, wanda suke sun tsufa shekarun su ya kai mazajen sun mutu Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya daidaita muku ya sa albarka cikin wannan aure, ya ba da zaman lafiya da zaman lafiya da alkhairi a cikin auren nan da tsakanin miji da mata. Kuma Allah ya ba mu alkhairi, kuma Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fata alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.